Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna masoyan musallama irin na addinin musulunci. Ubangiji Allah ya sada mu da annabin rahama. Allah Ubangiji ya sa annabi ya cece mu. To, sunana na shine Tahir Muhammad Fage. Karakter ina shine Alhaji Sale Alfindiki.
An gaya miki nan gidan Alfindiki?
Sale Alfindiki.
Makulla alaƙa, makulla alaƙar gaskiya, mu gina alaƙa, mu gina alaƙa, makulla alaƙar gaskiya.
To, karakta ta a ciki shine mai kuɗi ne, mai izza, mai mulki, wanda baya ɗaukar raini ko wulaƙanci a gidansa. Mutum ne mai arzikin gaske wanda kuma baya son zalunci, ya kuma haramtawa kansa zalunci ko wani nasa. Ga mu in ji mana, ai sai na ji abu tukunna sai a sa abin albarka ko?
Shi kenan. Namir da ya sami yarinyar da zai aura.
To, a ina take? Su waye iyayenta? Wace ce ka tsaye zaka aura?
Na mishi matar da zai aura.
Ba laifi ba ne idan har muka haɗa su aure. Ke, da Allah saurara. Ku ban mu mu ji da abin da yake damu mu, za ku zo kuna ɗaga mutane hankali.
Ai Alhaji, kawai a aura wa Namir Siyama yar uwarsa. Shikenan, dara ta ci gida.
To je ki ɗora masa auren.
Shikenan yaya, ba damuwa, ni zan koma gida.
Shi ba ɗa ba ne da ba zan mai abin da yake so ba. Ku sai dai ku yi biyan buƙatar ƴan
Ki sani wannan rayuwar ɗana ne, ya zama dole in tsaya tsayin daka in ga cewa ya zaɓa ma kanshi abin da zai samu kwanciyar hankali da farin ciki.
Kar ka zama ɗaya daga cikin mutane suke hana alkhairi mana. Sin ɗin da ya fi burge ni shine inda nake gaya matata.
Kawai farin cikin ɗanka kamar yaya?
Akwai wani wanda ake kiran shi Kawu, shine kanin uban yarinyar. A baya a kamfani na yake. Ya nuna min rashin kirki da cin amana, sai na kore shi. To shine yake so ya amfani da wannan damar ya ga ya kuntata mu.
To amma Alhaji, baka ganin akwai maƙarƙashiya a cikin wannan al'amarin kuwa?
Kamar ta yaya?
Hauwa za ta iya yin komai don ta lalata auren nan.
Sun ɗin da fi bani wahala sun ɗaya ne. Lokacin da aka ce in kalli ɗana in ce mashi sai na yi bincike. To a yadda na nuna ina son yaron nan, na ji nauyin kalmar in gaya masa a lokacin, amma da yake musulunci ya tanadar in dai za a yi aure halak ne a yi bincike. Wannan shi ne ya fi bani wahala.
Abin da nake gudu ya faru, gashi ya kai tambaya ya faru.
Tambaya kawai ya kai, ba sadaki. Da ka kwantar da hankalinka. Za mu yi bincike a kai. Idan ta cancanci ta zama surika a gidan nan, ko tambaya nawa aka yi a kanta, za ka aure ta.
Ba zan taɓa ɗauko macen da ba ta cancanta ba a tare da ni domin na aure ta.
Haka ne, naka binciken daban, kuma idanka ba zai taɓa hango abin da mu namu zai hango ba. Na san na yi ba tarbiyyar da aka baka. Amma 'yan kwanaki za ka ban kaɗan, zan sa Alhaji Lawan ya binciko mu.
Alhaji, Namir yaro ne mai hankali. Na tabbatar ba zai taɓa fifita buƙatarsa sama da abin da bai dace ba.
Hajiya, haka ne. Amma ina so ya sake kwantar da hankalinsa. Kaɗan bani 'yan kwanaki kaɗan mu gama bincike. Ka san shi bincike halak ne, especially in aka zo neman aure.
Haka ne.
To, alhamdulillahi, idan muka duba Wannan wata karakta ce wanda ba kowa za a nema a ɗora a kai ba, sai wanda ya cancanta. Kuma kamfanin FKD ba wai suna yin fim ba ne kara zube haka. A'a, duk wanda ka ga sun kira to sai da aka tace, aka tace, aka bincika, aka ga cewa lallai shi ne fi dacewa a wajen za su kira shi. Sannan kuma za ka ga idan an ce wane attajiri ne, to in ka dubi gidan za ka ga eh lallai attajiri ne, babu maneji. To ai Hausa sun ce ƙibar doki a fili yake. Shi daraktan baya ɗaukan aiki sai ya gamsu da abin da yake so. Idan bai gamsu ba zai ce a dawo a sake. Kuma sai ya samu masu ɗaukan hoton sun fahimci juna gaba ɗayansu, suna fahimtar language ɗinsu. Wa'inda a yanzu in za ka samu masu ɗaukan hoto a cikin fina-finai na Kannywood, gaskiya in ka tsallake biyun nan to sai ka shiga lalube. Ka yi maganar dangantaka ta da daraktan fim ɗin. Wani abu ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙulla, ba dangantaka ba ne na fim. Wani abu ne da Allah yake sa ɗan adam a zuciya na ƙauna da soyayya. Ko akwai aiki zai kyautata maka, ko ba aiki zai kyautata maka. Kana gida a zaune zai kira ka kana ina, ba zai ce wai zo ba, sai dai ka gan shi a wajen, kuma zai ce ma ungo. Ni da aka fara azumin nan mata ne kamata a ce 160 ake yi. Ban san ya zan in sayi naman biya ba, ban san ya zan in sayo siga ko abin nan ba. Ni sai da a ce gashi in ji wane. In ba nan kana ina, in ce ina Kaduna, sai ce to shikenan. Sai da a kira in ce wane yayi aiki. Kaga ba soyayya ba ce kawai ta industry, soyayya ce wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa. Kalma ta ɗaya shine zan faɗa. Duk inda ya cire ₦10, Allah dan isa ka, dan san da kake a annabinka, Allah dan kalmar la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka mayar da miliyan 1 a wajen. Duk inda ya cire 10, Allah ka mai da miliyan 1 don bijahi Rasulullahi. Alhamdulillah, albishin ɗin zan musu shine su zuba ido su ga yaya auren ɗana zai kasance. Aure ne wanda za a yi kowa zai yi mamaki. A ranar in naira tana magana sai ta yi magana ta ce kai, yau na zo gidan da ba a san babu ba. Na zo gidan da duk abin da aka samu aka tambaya za a samu. A nan za a san cewa eh lallai anya ba ɗan gidan shugaban ƙasar Amerika ko Saudiya ake biki a gidan ba. Domin ɗana ne wanda nake ji da shi, wanda yake mun ladabi da biyayya, za a yi aurensa. To kaga dole sai inda ƙarfina ya ƙare. Ba ni ba, hatta abokanai na wanda muke hulɗar kasuwanci Sai sun zo wannan bikin. Ke ma wannan maganar ya shafe ki. Shikenan. Na gode. Ke Hawa. Ke Hawa. Ba na son wannan haukan, ya isa haka. Ina son ki buɗe kunnen ki da kyau ki saurare ni.
Yaya, me kuma aka ce na yi?
Na tura nema wa Namir aure a gidan yarinyar da yake so. Amma sun hana. Kuma ni na san irin makirce-makirce da kulle-kullen da kike yi. To ina son ki saurare ni da kyau. Wallahi idan na bincika akwai hannunki a ciki, sai na ci mutuncinki, sai kin gwammace baki san ni ba wallahi.
Dana rufe mun baki, tuntuɓa harshen banza, tuntuɓa harshen wofi. Ko dan kayan na fifita ka a cikin ma'aikata na. Na biya ma kuɗi na kai ka ƙasar waje ka je ka yi courses. Ba gori ba, aure ni ne maka. Ka rasa wanda zaka abin da zaka saka mun da shi sai cin amana.
Wallahi kaga daga wannan shine na farko, shine na ƙarshe, ba za ka sake samun hannuna a cikin irin wannan abu. Allah ka rufa mun asiri, kar ka tona mun duniya ta mun dariya.
To saurara, wannan magiyar da kuma tona asiri da menene ba za ka same su a ko'ina ba sai gidan yari. 'Yan sanda kawai nake jira zo su wuce min da kai.
Alaƙa, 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 alaƙa. Oh, gadara ba ta gyara alaƙa, adawa ba ta kyauta alaƙa, hamayya ba ta kyauta alaƙa, mutunci shi ka gyara alaƙa.